الحب خير الأنام خير البرية، سر المطلق المغني ونور المشعشع المفني، وعلى آله وصحبه وسلم. يا ربنا يا رب العالمين، نسألك أن تصلي على مربي الأكوان الذي لا مثله في الوجود، سيد الفروض والأصول، محمد الخير والأخيار، الذي على يده كل خير وخيرات والدلائل، بل هو خير الرباني وهو متن الإلهية لا يقرأ. الصمت أيها الأحباب. جماعة دار النبي
صلى الله عليه وسلم.
ألا أذكركم بقول في هذا النبي المكرم؟ عليكم بالصمت والسكوت. لا أريد الدد، لأن النبي يقول بنفسه: لا دد مني ولا أنا من دد. عليكم بالإيماننا والسكينة، لأننا نتحدث حول نبي الأعظم المعظم الذي عظمه ربه بنفسه غاية التعظيم، نبي وكريم قائد مرشد وتد أمجد محمد الذي لا أمامه خلق، أمامه رب وبعده خلق، والخالقين والخالق الله هو ربه وخالقه. هل يخلق الله مثله أو هل خلق مثله؟ لا خلق مثله، لن يخلق مثله، لن أبدا مثل محمد
صلى الله عليه وسلم.
مثله ما كان، مثله لم يكن
أبدا سرمدا.
العظيم الذي كان خلقه العظيم، الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. Ƙololuwar daraja na gano sai na ga annabi ne a gaba. Duk wata isa in na tuna sai in ga annabi ne yake jagoranta ta. Duk wani girma sai in ga annabi ne ya samu. Duk wani mulki sai in ga shi Allah ke buga wa tambari. Duk wata daraja sai in ga shi ke mata stamfi. Duk wani kyau sai in ga shi ya bayyana. Duk wani ilimi sai in ji shi yake biyawa. Duk wata ɗaukaka sai in ji da shi ake samu. Duk wata sutura sai in ji shi yake yin mayafi. Duk wata alfarma sai in ji shi yake lulluɓe bargo. Duk wata ƙofa in ta buɗe sai in ji a ce shi ne mukullin. Duk wata rahama in aka samu sai in ga ashe shi ne rahamar Allah. Duk wani arziki sai in ga ashe shi ne taskar Ubangiji wanda baya ƙarewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jama'atu darun nabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani annabi ne abun son zuciya, wani annabi ne da yake ratsa zuciya. Ke in ana maganar manzon Allah nutsuwa ake, nutsuwar ma kanta nutsuwa take ana faɗan nutsatsen Ubangiji wanda ya nutsar da duniya shi kaɗai babu ɗan tai malami har a halarar Ubangiji. Duk kurmancin dutse annabi ya sa shi magana. Ya hau dutsen Jabal Uhud ya dinga girgiza, ya dinga girgiza. Annabi ya ce nutsu ya Uhudu, fa inna ma alaikan nabiyyu, ni ne a kanka. Mai motsa al'arshin Ubangiji mafi girman daraja, Muhammadu a suna, Muhammadu a ma'ana, karimi uban karimai, ƙasaitacce da ba a haye shi a muƙami, lamba ɗaya a kowane aji na Allah kuma na gurin Allah, wanda Allah ya ce nashi ne kuma duniya ta yadda shi ne na Ubangiji, mai hawa buraka da siddi, mai alƙur'ani, sarki mai manzanni, sarki mai annabawa, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi, dan Aminatu dan Abdullahi. Ga ka ba kamar kowa ba, babu irin ka koda a suna. In ka tsaya ina kamar ka manzon Allah, in ka taho ina irin ka annabi, ga ka ka zauna ina misalin ka, kai magana wayyo wayyo Allah, yayi murmushi la ilaha illallah. Wani mai zufin zufin tsabagen tsarin kyau na halitta wanda yake faɗa walastu ara mustahsanan ghairu wajhi falaysa jamalun ghairu wajhi almudaththiri. Kasaitacce na Ubangiji wanda Allah ya girmama irin girman da ya bashi, wanda Allah ya kai inda ya kai shi, Wanda Allah ya faɗe shi yadda yake so a faɗe shi, wanda Allah ya kare shi irin kariyarsa, ya girmama shi irin girmansa, ya ba shi irin abin da ya ba shi, ya kai shi inda ya kai shi. Mukamin annabi ba a samu, matsayin annabi ba a hawa, rigar annabi shi kadai take wa daidai, ajin Ubangiji shi kadai ya leƙa dan haddarasi ya ɗauka. La ilaha illallah. Ya ji ya koyo ya koyar, ya biya ya biyar, ya iya ya iyar, shi ne arziki wanda baya karewa. Wa kaji an ce ya riƙe annabi ya halaka? Wa kaji an ce ya riƙe annabi ya lalace? Wa kaji an ce ya riƙe annabi ya taɓe? Yan fari ma da shi suke alfahari, yan ƙarshe da shi suke gadara. Mai ceton bayi, mai ceton wuta da kanta, wanda yake ceto har Ubangiji ya ce ban in taya ka, mai tausayi, mai jin kai, wanda saboda alfarmarsa, saboda jin kansa, saboda tausayinsa ya zo rahama ga talikai gaba ɗaya. Duk yan wuta ne mu, ya ce mu dawo aljanna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehul Islam Alhaji Ibrahim Niyas yake cewa zamamtu rikaba shauki anhu mujamma'a. Zamamtu, na shirya rikabar ababen hawana, anhu, na nufi mujamma'a, matattara. Me yasa za ka je gurin shi? Ya ce bihi, ai da shi ne jama'an lahul mafakir ajma'a. Allah ya tara duk wani abun alfahari. Mai neman girma kama annabi, mai neman arziki riƙe annabi, mai neman ɗaukaka riƙe annabi, mai neman mukami riƙe annabi, mai neman daraja riƙe annabi, mai so ya faɗa Allah ya kula faɗa annabi, mai so ya bayar Allah ya bashi ba wa annabi, mai so ya gani Allah ya gan shi ka kalli annabi, mai son ya iya Allah ya iya mishi, mai kai wa annabi, mai kai
Muhammadu Rasulullah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, masoyin zuciya, masoyin ruhi. Ina kuke ne masoya annabi? Wai kuna nan ko ba kwanan? Ina mai tsohon tsimi, ina mai sabon tsimi? Ga gankin masoyi ana buga tambari. Hango shi gashi nan ya bullo akan kasawa ubawan Allah. Ya tinkaro sun tinkaro, ba da takobi ba ma shi da kyau ya kasu yake yi. La ilaha illallah. Kai, ka taba jin labarin irin wannan? Ka taba ji wanda sabida tsantsar kirkin annabi sai da ya burge Allah? Sabida tsantsar zubin tsabar tsagwaron kyan halittar annabi sai da ya burge wanda ya yi shi. Allah ya ce la yanzur ila suwarikum, ba na duba zuwa surorinku, ba na kallon ku, ba kwa burge ni, ba na duban ku, zuciya nake kalla. Allah, me yasa ba ka kallon mu? Fuska ɗaya ce ta ɗauken hankali. Fuskar wane ne? Ya ce qad nara taqalluba wajhika fi samai, ina kallon jujjuyawar fuskarka a sama ya ɗan Abdullahi. Wannan kallon fuskar ta manzon Allah ita ce ta ɗebe wa Allah kewar duk wata fuska. Shi yasa in annabi ya tsaya to kowa ya tafi, in annabi ya faɗa a wajen Allah kowa ya shiru, in annabi ya yi sallah kan ma kai sallah, in annabi ya yi zikiri kai ajiye naka, in annabi ya gaida Allah kai ba ma sai ka gaidar ba, in annabi ya je kai kuma ina za ka je? In aka buɗe wa annabi wa za a buɗewa? In aka kula annabi wa za a ƙara kulawa? Da aka kai annabi sama an ƙara kai wani? Da aka ba annabi Qur'ani an ba wani? Da ya zama mabuɗin aljanna wani ya ƙara buɗewa? Da ya hau buraka da siddi wani ya hau? Da ya zama limamin annabawa wani ya ƙara jan sallah? Da ya zama limamin manzanni an taɓa samun wani? Da girgije ya mai inuwa ya yi wa wani? Da ya taka dutse ya lotse wani ya taka ya lotse? Da ya kalli bayansa yadda yake kallon gabansa wani ya kuma? Da ya taka mutacce wani ya ƙara? Ka bishiya ta zo ta yi sujjada a gabansa wani ta yi? Da ƙasa ta zo ta dannaɗe ta zo gaban shi ta shimfiɗe wani ya ƙara? Da ya je aka ce gashi kuma yana can an ƙara jin labarin wani irin haka? Kai.
Kashafu. Allah, manzon Allah. Ummul khairi maulati
أعد نظرا، أعد نظرا في الخلق تعلم بأنه كأحمد لم ينشأ ولا هو ينشأ. Ka ƙara duban ka da kyau cikin halitta, irin annabi bai faru ba, irin annabi ba zai taɓa kasancewa. Ku ji daɗi da kyau, kun ji? Ku tuna kuna son manzon Allah. Wannan ya fi komai alfahari. A nan ake gudun ya ji ƙanin wani. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin annabi ake tsere. Ba wannan ta sai sabuwar atamfaya za a yi in siya ba, ba wannan ta canza waya iPhone 12 ko 14 bari ni ma ya za a yi in siya. A'a, yau wancan ta ban labarin salati 1000 ta yi wa manzon Allah, ya za a yi ni in miliyan 1000? Anan ake kishi masoya. Ku bar ka ɗaukar kanku mata. Matan ma fa maza ne cikin halarar Sayyidul Anami. A cikin matan ma akwai rijalai irin su Ummu Mara mai yaƙi, wacce take yaƙi take yaƙi sai da annabi ya ce in na kalli nan gefen ita nake gani, in na kalli nan gefen ita nake gani, sai da ya zamana an tsaga bayanta, an mata wani sara a baya, bayan nata ya buɗe gaba ɗaya, amma ana ɗinke mata, ana ɗinke mata, ana ɗinke mata tana tashi. Ina masoyi? Tambaye take nan, ina manzon Allah? Masoya annabi, a so manzon Allah. Ba mu da gwani irin annabi. Allah ya saka muku da alkhairi. Ga su nan iyayenmu ne, amma ka ga yadda suke zirga-zirga cikin Sayyidul Anami. Akwai abin da ya kai wannan daɗi? Akwai ɗa da uba kowa a narke cikin manzon Allah. Akwai abin da ya kai wannan daɗi? Wannan annabin fa shi Allah yake, wannan annabin shi Allah ke ƙauna, wannan annabin shi Allah ke so, wannan annabin shi ne abin nema, wannan annabin shi ne gadarar masu hankali, wannan annabin shi ne abin ƙaunar duk wani mai tunani. Ku riƙa da kyau, kun ji? Abubuwa ne suka yi yawa, ba mu shigo da wuri ba. Mun so a ce mun samu lokaci da za mu tattauna abubuwa masu yawa, amma haka ma alhamdulillah. Shehu yana cewa wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an wa laysa ushairil ushri ma fi sahaifi. Ƙididdige iyakar girma ko mu'ujizar annabi ya ce bai da ma amfani, sabida duk abin da za ku faɗa ba zai kai ushirin ushirin ushiri ba. Don haka duk abin da za mu faɗa, ko yayi yawa ko yayi kaɗan, ba mu faɗa ba. Allah bai yi halitta irin manzon Allah ba. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah ya kulla alaƙar mu ta zahiri da baɗin da manzon Allah. ‘Yan matan da suke wannan da'irar, Ubangiji Allah ya auren mana da su, ya ba su kuma mazaje masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ba su masu kuɗi. Ko ba kwa son masu kuɗi? Wanda za su kula da ku, su kula da darajanku da kimanku. Allah Ubangiji, samarin da suke cikin wannan da'ira, Allah ya auren mana da su, Allah ya auren mana da su don girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya muku albarka ga baki ɗaya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ta maimaita mana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina maulana Muhammadin بغية أهل الاتصال ومفتاح الوصول وعلى آله حق قدر العظيم. لا إله إلا أنت ربي الله يا مغيث أغثني يا حي يا قيوم ولا أقل من ذلك وصل من كل برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد.